Jama'a, assalamu alaikum. Victor Matthias ke marabtar ku zuwa wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. A ranar Litinin tawagar ƙwallon kafar Najeriya ta Super Eagles ta dawo gida bayan takaddamar da ta sha a ƙasar Libya. 'Yan wasan na Najeriya sun makale a ƙasar da ke arewacin nahiyar Afirka tsawon fiye da sa'o'i 16. Bayan nasarar da Najeriya ta samu a kan Libya a Juma'ar da ta gabata, an tsara cewa za su sake karawa a birnin Benghazi, Libya a ranar Talata a ci gaba da gasar neman cin kofin nahiyar Afirka na 2025. Wani bene mai hawa biyu ya ruguje a kan titin Amusu da ke shiyar Orile Iganmu ta jihar Lagos. Benen ya ruguje ne da safiyar Litinin a yayin da mutane ke shirye-shiryen fara gudanar da harkokinsu, kuma ba a iya tantance adadin mutanen da ke cikin ginin lokacin da ya rushe ba. An sami tangarɗa ta tsayawar tsarin samar da wutar lantarki na ƙasar sakamakon lalacewar babbar tashar samar da lantarkin Najeriya. Wata sanarwa da aka raba wa manema labarai ta adireshin yanar gizo mai ɗauke da sa hannun kakakin kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu ta ce lamarin ya afku ne misalin ƙarfe 6:45 na yammacin ranar Litinin. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya kaddamar da jigilar jiragen kasan kasuwanci ta Redline a ranar Talata. A sanarwar da ya fitar, Sanwo-Olu ya ce jigilar jiragen hayar za ta yi safarar al'ummar Lagos kimanin 500,000 a kowace rana ta layin dogon. A wani mummunan hatsari da ya afku a safiyar Laraba, wata tankar mai da ta fashe a garin Majiya da ke karamar hukumar Taura a jihar Jigawa ta yi sanadin mutuwar fiye da mutane 150 tare da jikkata wasu da dama. Lamarin ya faru ne lokacin da wata tankar mai da ta taso daga Kano zuwa Yobe ta rasa yadda za ta yi ta kife a kusa da jami'ar Khadija da misalin ƙarfe 12:30 na safe. Fadar shugaban Najeriya ranar Laraba ta ce rashin shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima a ƙasar ba zai haifar da gibi na shugabanci ba. Ranar 2 ga watan Oktoba Tinubu ya tafi hutu Birtaniya na makonni 2, yayin da shi kuma Shettima ya fice a ƙasar a ranar Laraba don halartar wani taro a Sweden. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin yada labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar ta ce shugabannin biyu na gudanar da ayyukansu na kasa duk da cewa suna waje. Fiye da mutane biliyan 1 ne ke rayuwa cikin matsanancin talauci a faɗin duniya, a cewar rahoton da wani shirin raya kasa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya wallafa a ranar Alhamis, inda ƙananan yara suka samar da fiye da rabin adadin waɗanda al'amarin ya shafa. Haka zalika, Bankin Duniya ya saki rahoto akan ci gaban Najeriya, inda ya ce fiye da 'yan Najeriya miliyan 129 ne ke cikin talauci. A ranar Alhamis ne Bankin Duniyan ya saki rahoton a daidai lokacin da hauhawar farashin gaba ɗayan kayan bukatu ke ƙara tashi, abin da ke ƙara jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin yunwa. Isra'ila ta sanar a ranar Alhamis cewa ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar, wanda shi ake zargi da kitsa harin ta'addanci da ya faru a ranar 7 ga Oktoban 2023, wanda ya janyo rikicin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta yi ido huɗu da Sinwar ba tare da sanin inda yake ba, ta yi karo da shi da wasu mayaka guda biyu a wani gini a kudancin Gaza, sannan suka buɗe wuta. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan shanin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya zargi wasu 'yan sanda da sojoji da sayarwa 'yan ta'adda makamai ko ba su haya, irin makaman kuma da ake amfani da su wajen hallaka jami'an tsaro. Malam Nuhu Ribadu, wanda ke jawabi yayin gangamin lalata bindigogi kimanin 2,400 da hukumar hana yaduwar makamai ta Najeriya ta yi a wajen Abuja, ya ce jami'an tsaro da zai sayar wa ɗan ta'adda makami to tabbas wannan ya wuce kidnapper ko ɗan Boko Haram. A wani babban al'amarin da ya shafi al'ummar musulmin Najeriya, an naɗa Farfesa Ilyasu Usman, ɗan kabilar Igbo na farko, a matsayin limamin masallacin ƙasa na Abuja. Juma'a ta kasance muhimmiyar ranar da sabon limamin ya gabatar da hudubarsa ta sallar Juma'a, matakin da ya zama abin alfahari ga musulmin Najeriya baki ɗaya. Babban hafsan sojin ƙasar Ghana, Manjo Janar Bismarck Kwasi Onwona, ya gargaɗi sojojin ƙasar da su kauce wa yaudarar 'yan siyasa, kana kar su karkata ta wani ɓangaren siyasa gabanin babban zaɓe na watan Disamban shekarar 2024. Ya kuma jaddada buƙatar jami'an soji su nuna ƙwarewa ba tare da shiga harkokin siyasa ba a daidai lokacin da ƙasar ke tunkarar wannan lokaci mai mahimmanci. Takaitattun labarun kenan a madadin duk wanda suka dafa muku kawo muku wannan shirin. Ni Victor Matthias ke cewa a wuri lafiya. Wassalam.